Daga Dan Maje sai Malam. Inshallah. The movement is here. The last man standing. A don garin Funakaye. Tell them. From Pantami Ward, the son of Gombe soil. Quran in his heart, but action in his toil. Professor Sheikh, yet he built the digital age. NITDA to minister, he turned the page. Trained the youth, created jobs by the score. Saved billions, opened doors we never saw before. Others may talk, but his record is loud and clear. In APC in the north, he stands without fear. Pantamiya, Pantamiya, last man standing. The only one who deserves the winning. Gombe ta Malam sai inshallah. Daga Dan Maje sai Malam. The vision is true. Pantamiya. Like a river flowing strong, faith and capacity where he leads, we all belong. Last man standing, Pantami. With him we rise, Gombe we glorify. Many aspirants come, many promises they make. But when results are counted, only one doesn't break. Tested in NITDA, proven as minister bold. Over 240 projects in Gombe, his story is told. Cyber security pioneer, digital economy driver.
Wannan ita ce ainihin sabuwar waƙar babban mawaƙin nan wanda aka fi sani da Davido. Lallai babu shakka Davido ya yi wa Dauda Kahutu Rarara ya maimai da martani a bisa irin cin mutuncin da ya fito yi wa Farfesa Malam Isa Ali Pantami mutunci. A lokacin da shahararren mawaƙin Davido ya fito ya shahararren zazzafan waƙoƙi ƙwaya uku ya yi wa Farfesa Isa Ali Pantami, sannan kuma ya yabe shi, kuma ya ƙara nuna wa jama'ar Gombe cewar kada su sake su zaɓi wani a shekarar 2027 face Farfesa Isa Ali Pantami. Domin shi kaɗai ne zai tsaya musu aiki tuƙuru a cikin jihar Gombe. Kuma shi kaɗai ne zai tsaya zai share musu kukansu ya kuma ya kula da duk wata damuwarsu da take faruwa a jihar Gombe. Lallai babu shakka wannan waƙar ta matuƙar tada hankali, sannan kuma ta matuƙar jawo cece-kuce game da dama irin abubuwan da suka faru tsakanin Davido da Rarara nan ba da jimawa ba, a lokacin da Davido ya saka wata waƙa, ya saka wata riga ta mai sanye da sunaye na Boko Haram da kidnapping, ya je ya show a ƙasar Amerika, inda Dauda Kahutu Rarara ya fito ya dinga gaya Davido magana. To shi kuma ga shi yanzu ta ƙara haɗa. To mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so mana ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka. Da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin dai hakan shine zai baka damar samun labaranmu da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka Davido ya yi wannan waƙar ne a lokacin da ya waƙe Farfesa Isa Ali Pantami da Turanci. Sannan kuma ya faffaɗa wa Dauda Kahutu Rarara maganganu a cikin waƙar. Duk da cewar har da nuni da cewar wannan waƙar da ya samu maganganun da ya faɗa, sai dai wato Dauda Kahutu Rarara ya kira wanda zai fassara mai, faɗa mai abin da shi Davido yake cewa, saboda ya san baya jin Turanci ko da kaɗan. Balantana ya san me babban mawaƙin Davido yake faɗa. Inda yake cewa su ta inda suka fi su kenan. Su ba da Hausa suke rera waƙarsu ba, da Turanci waƙa ta basira suke yi. Sannan waƙa ta fasaha wanda yaro ba zai iya ba sai dai baban shi. A lokacin da abubuwan suke ƙara rikirkicewa, inda Davido ya nuni da cewa wannan ita ce waƙa ta uku a waƙoƙin da ya yi wa Farfesa Isa Ali Pantami ya maiwa da Dauda Kahutu Rarara martani. To mai saurare, a nan za mu dakata, ya ku ci.